Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da sallama da salati da ɗaukaka da albarka bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka shina, idan mutum ya je miƙati, shirye-shiryen da zai shine ɗaukan ihrami da wanka da kuma gyaggyara jiki, domin wasu dokoki da aka sanya guda kusan 12 waɗanda mutum zai kiyaye bayan ya ɗau ihrami. To shi yasa duk abin da za ka yi sai ka yi shi kafin ka yi niyya, wanda ka san in an yi niyya ba a yin su har sai an sauke. Kada ka yi buƙace su kamar yanke farce, ka yanke farcenka kafin ka yi niyya. In kana buƙatar rage gashinka ka yi, in kana buƙatar shafa turare ka yi, duk abin da ka san kana buƙatar ka yi, wanda domin dokokin akwai wanda suka shafi maza kawai, akwai wanda suka shafi mata kawai, akwai kuma waɗanda suka haɗa maza da mata. Duka waɗannan dokoki ana gane su ko ana yin su a lokacin da mutum wato ya je wato ɗaukan niyya a ihrami, wanda za mu yi bayanin waɗannan dokoki guda 13 waɗanda wasu sun shafi maza kawai, wasu sun shafi mata kawai, sun shafi maza da mata, waɗanda idan an yi niyya ba a yin su. To idan mutum ya zo niyyan, zai yi niyya ne ɗayan uku. Wani zai niyyaci umara kawai zai yi a lokacin, shi ake kira tamattu'i, kai umara kawai, daga baya kuma ranar 8 ga wata sai ka ɗauki niyyan haji. Wannan shi ake kira mai tamattu'i, ya yi umara daban, ya zo ya yi haji daban, bai haɗa hajjin da umara ba sai a tafiya kawai. Ya gama umara da ayyukanta cif, kuma ya zo ya haji da ayyukansa cif. Sannan akwai kuma mai kirani. Mai kirani shine wanda yake haɗa umara da haji a cikin wato niyya da kuma aiki. Kusan bambancinsu da mai ifradi, shi ma mai ifradi bambancinsu kawai wannan zai yi sa'ayi biyu ne, wannan kuma zai yi sa'ayi guda ɗaya. Amma wancan zai ya haɗa aikin haji da aikin umara a cikin niyya, wanda kuma mafi yawa alhazanmu ma ba su fi yin wannan kiranin ba, saboda shi dole sai kana da hadaya ko ka kora hadaya. Shi ko wannan abin da alhazanmu suka fi yi shine ko su yi ifradi ko kuma su yi wato tamattu'i. Wanda ifradi kawai aikin haji zaka ɗauka, labbaika hajjan. In ka je kai aikin haji sai ka zauna a cikin wato ihraminka, ba za ka kwance ba har sai tukunna ka yi an sako Arfa, ka je ka yi jifa, ka yi yanka, sannan sai ka yi aski. Wani ma sai ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, sai kuma ya zo. In ka yi uku ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar da ake yi a ranar wato sallah, ranar 10 ga wata kenan. An sako Arfa, an je an yi Arfa, an yi kwanan Muzdalifa, an gari ya waye, akwai ayyuka guda biyar muhimmai da ake yi a ranar wato 10 ga wata. Shine a ranar za a zo a yi jifa. In an gama jifa za a yi aski, za a yanka, ko za a yanka a yi aski. Waɗannan abubuwan guda uku da mutum ya yi su, to kaga daga nan ma ya yi aski, zai iya yin wanka, ya sa kayansa, ya je ya ɗawafi, ya sa'ayi. Zai kuma iya bari sai ya je ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ya gama waɗannan abubuwan guda biyar, sai ya wanka, ya cire kayan ihrami, ya sa kayansa na gida, ya sa turare, sannan ya dawo ya zo ya kwanakin jifa waɗanda ake yin su a wato ainihin a Mina. To idan mun ɗauki na farko wanda shi aka fi shi ne wanda zai yi umara. To ita umara dama manyan ayyukanta guda biyar ne. Na farko niyya daga miƙati tare da sa ihrami da makamantansu, rukunanta guda biyar ne, ko wajibobinta guda biyar ne. Daga nan sai mutum kuma ya zo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, sannan kuma ya je ya yi aski. Wato kamar an gama kenan. Ita umara ana gama ta a lokaci guda, tunda ita ayyukanta duk a lokaci guda ake gama su, duk a cikin masallacin harami ake gama su. Dama da ka fito ga gurin aski nan.
Kaga shi haji shine sai ya haɗa da Mina da Arfa da Muzdalifa da sauransu. Wannan sai an buƙaci fita kenan daga cikin garin Makka an je an yi waɗannan. Amma shi wannan duka a cikin abin nan ɗawafi ne da sa'ayi da aski. Bayan ka ɗauko niyya daga miƙati, ɗawafi, sa'ayi, aski, shikenan ka gama. To yadda za a yi ɗawafin nan yana da ladubba wajen guda wato 10. Ƙa'idodin yin ɗawafin nan sun kai guda 10, wanda su ma insha Allahu za mu ji bayanin su da yadda ake gabatar da su. To kuma daga nan Alhaji ya riga ya shigo wato Makka, ya yi ɗawafinsa, ya yi sa'ayinsa, ya yi aski, in mace ce ta ɗan rage gashinta. To kaga daga nan mutum zai je ya wanka, ya sa kayansa na gida. Abin da ya rage sai ka jira har sai ranar 8 ga wata, ranar tarwiya. Za ka ci gaba da harkokinka, ka sa kayanka, ka dinga zuwa masallaci kana sallah, kana kuma zuwa kana karatun Ƙur'ani. To akwai yanzu ƙa'ida da aka yi na ɗawafi: waɗanda suka gama ɗawafin umara ba a barin su yi ɗawafi a ƙasa, saboda su ba da dama ga masu yin ɗawafi su ma su yi ɗawafinsu a ƙasa. To wasu sukan ce bari su je su ɗauko ihraminsu su sa domin su je su yi ɗawafi a ƙasa. To wannan gaskiya yakan kawo cunkoso. Kamar yadda ka samu kai naka na umara a ƙasa ka samu sauƙi, to kamata yi shi ma alhajin da zai umara ka ba shi dama shi ma ya samu wannan sauƙin. Kai in za ka yi na nafila na taɗawu'i, sai ka je ka yi a sama, ka je ka yi a sama. To mutane sun ga ana tare wajen shiga a ƙasa sai ga mai ihrami, sai ya je ya yi ƙarya ya sako ihrami cewa wai shi ma umara zai yi dan a ba shi dama ya wannan ɗawafi. To kaga ba daidai ba ne a wajen ibada, kai da kake neman lada, kake neman aljanna, kake neman yarda Allah, kuma a ce ka zo ka bige da wato yin ƙarya ko kuma wato yin ha'inci, wanda wannan ba daidai ba ne. Domin dalilin da ya sa suka yi wannan ƙa'ida, na ji daga cikin malaman harami yana bayani cewa a wajen ayyukan da aka fi a cikin masallacin harami guda uku ne. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa Annabi Ibrahim: "Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud." Kaga lit-ta'ifina sai aka fara faɗan masu ɗawafi, sannan wal akifina, sannan masu itikafi, war ruk'is sujud da masu yin sallah. To idan guri ya cinkushe, wa ya fi cancanta ya zama yana kusa da ɗaki? Domin ita ibadar ɗawafi ba inda ake yin ta a duniya sai a Ka'aba. Ita kuma karatun Ƙur'ani zaka iya yin sa a ko'ina, sallah zaka iya yin ta a ko'ina, amma shi ɗawafi sai a gurin. To idan guri ya cunkushe, wa ya fi cancantan wannan ɗakin? Shine mai ɗawafi. To su ma masu ɗawafin sun kasu kashi biyu: akwai mai ɗawafin nafila, akwai mai ɗawafin farilla. To tsakanin mai ɗawafin nafila da mai ɗawafin farilla, wato wanda zai ɗawafin haji da wanda zai yi ɗawafin umara, wanne ne da ko mai ɗawafin nafila shi ya riga ya sauke nasa na umaran ko ya sauke nasa na hajjin, zai zo ne kawai dan yayi dan neman lada. To su kuma biyun nan masu ɗawafin su ma, wa ya fi cancanta ya fi zama yana kusa da Ka'aba ko kuma ya fi samun sauƙi? Wanda zai na farilla na umara da na hajji shi ya fi cancanta, ko kuwa wanda zai nafila? To in ka ce a ba su duk ɗaya ne, to za su cakuɗe. Shi mai yin na umara wanda shi bai sauke ba zai sha wahala, watakila kafin ya zo masu yin nafila sun cike wurin da zai samu sauƙi, sai dai ya hau sama ya sha wahala. Wani tsoho ne, wani yaro ne, wani mai jinya ne, wani kaza ne. Kaga ɗan sauƙin da kai ka samu, wanda kai ma da ba dan an yi wannan tsarin ba, ba za ka samu damar shiga ka je kai ɗawafinka cikin sauƙi ba. To saboda haka wasu kan yi tambaya a kara makallashin, ya halatta idan na je Maka, na je na yi ɗawafi na sauke, sannan kuma ina so in ci gaba da yin ɗawafi na nafila, gashi ba a bari a shiga ƙasa sai ga masu ihrami, to zan iya nima saka ihrami a matsayin kamar na zo yin umara ne? Dan na ga wasu suna yi. Sai wani ya ce ai nima na ga wasu suna yi. Musamman wasu suna ga cewa tunda an fi samun sauƙi a wajen shiga ƙasan nan, duk sai su je su ɗauko ihrami su saka don su samu sauƙin shiga ƙasan. Su kuma dai ka zo da ihramin nan, suna ga umara ka zo yi, saboda haka za a buɗe maka ƙofa ka shiga. In ka zo da kayanka na gida kuma sai a hana ka shiga, a ce ka je ka hau sama. To kaga wannan ba daidai ba ne, tunda dai mun yi ɗawafin nan mun riga mun sauke na umara nan shine wanda yake na wajibi kayi, na hajjin nan rukuni ne kayi, to bai kamata kuma a ce kai kuma ka zo ka cinkushe ma wani a gurin da zai ɗawafi ba. Akwai wasu abubuwa da ake la'akari da su a lokacin ɗawafi, wanda shine ta ina za a fara ɗawafi, ta ina za a ƙare. Ana fara ɗawafi ne daga Alhajar al-Aswad. Alhajar al-Aswad wani dutse ne mai daraja, wanda asalin dutsen ma ya zo a hadisi daga aljanna yake, kuma da can fari ƙalƙal ne.
Saɓon 'yan adam ne ya mai da shi baƙi. Sannan duk wanda ya sumbaci wannan dutse, wannan dutsen zai masa wato shaida a gaban Allah ranar alkiyama. Kuma lokacin da Sayyidina Umar ya sumbaci dutsen, sai ce, "Na fa san kai dutse ne, ba ka da iko ka amfani mutum ko ka cuce shi." Saboda lokacin ba a daɗe da barin bautar gumaka ba, kada wani ya ɗauka wannan dutsen shi ma bauta masa ake. Shi yasa ya ce, "Na san kai dutse ne, baka da iko ka amfani mutum ko ka cuce shi. In banda na ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka, ni ma ba zan sumbace ka ba." Sannan za a ga maza sukan yi wani abu guda biyu a ɗawafil ƙudumi. Ɗawaf shine buɗe kafaɗa ta dama da kuma wato yin sassarfa a ɗawafi ukun farko. In mutum ya buɗe kafaɗarsa, sai ya yi ɗawafi bakwai kafin ya rufe. Sassarfa kuma zai yi ƙwaya uku ne a wato ɗawafi bakwai, ƙwaya uku zai yi shi da sassarfa, sauri sauri, gudu gudu. In kaga akwai cunkoso kuma sai ka bashi, tunda dama mustahabbi ne, ba dole ba ne. In kaga akwai cunkoso sai ka bashi. Wata ran cunkoso zaka ga an cunkushe, tafiyan ma ba ta yiwuwa, balle kai maganan gudu. In ka ce za ka yi gudu ma, dai kai ta ɗaukan alhaki, don za ka yi ta bubbuge mutane ne. Saboda haka cunkoso, motsawan ma sai ka ga wani ne amanna a jikin wani, wani amanna a jikin wani, wani amanna a jikin wani, sai ka ga har ruwa ake zubo muku saboda a samu sauƙin zafi. To kaga a lokacin ba maganar gudu, sai dai ka buɗe kafa. To da an gama wannan ɗawafin guda bakwai, kaga sai ko mutum ya zo ya sallah a bayan Maqamu Ibrahim. Daga nan kuma sai ya sha ruwan Zamzam, ya yi addu'a, sai kuma ya wuce wajen sa'ayi. Muna fata Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.